Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da kaidi ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da wannan shiri namu na guzurin mai azumi, idan a ƙarƙashin wannan gidan talabijin namu mai albarka, wadan gidan talabijin ɗin Wisal Hausa TV, idan ba ku manta ba, muna nan cikin tattaunawar da muke yi akan abin da ya shafi ladubban da ya kamata a kula da su a abin da ya shafi watan azumi. Ya jama'ar musulmi, mun ɗauko wata gaba mai matuƙar mahimmanci, shine halartar wurare na alkhairi watan a cikin watan watan azumi. Watan ki riƙa yawan halartar wurare da jama'a ke haɗuwa na alkhairi a cikin watan azumi. Wannan ladabi ne daga cikin ladubban da magabata ke tsananin watan kula da shi. Mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na haɗuwa da Jibril, watan suna darasi na Alƙur'ani a cikin watan watan Ramadan. Wannan yana daga abin da ya sa malaman musulunci a watan azumi ake haɗa jama'a ana musu darasi na Alƙur'ani, ko dai koyar da su Alƙur'ani su iya karatunsa, ko kuma karatunsa da kuma fito musu da ma'anonin abin da shi Alƙur'ani ɗin watan ya ƙunsa. To muna tattaunawa akan watan waɗannan abebe na alkhairi kamar tafsirin Alƙur'ani, kamar wa'azi da akan shirya cikin watan azumi, kamar kuma lakcoci da akan yi wa maza ko mata, kamar muhadarori da akan shirya aiwa maza ko mata, kamar kuma halartar sallar da ake yi cikin dare, watan sallar asham, sallar da watan ake kira ƙiyamun layl ko ƙiyamu watan Ramadan ko tahajjudi. Wannan yana daga cikin ladabi, daga cikin ladubban da magabata ke kula, suke ma junansu wasilci, suke ma junansu wasiya akan kula da shi a watan azumi. To idan ba ku manta ba jama'a, sai muka fara tattaunawa akan cewa to alhamdulillah lalle ana tafsirai. To sai abin ya nemi ya zama ana yin tafsiran amma kuma ba kan gado a wasu wurare, saboda yanzu abin ya zama kamar gasa, ya zama watan abin hamayya a tsakani. Kowane ƙauye, kowane unguwa suna ƙoƙarin tara kuɗi a ce tafsirin da suke gayyatar wani malami ya musu, to za su tara kuɗi su kai gidan rediyo a riƙa sawa ko gidan wani talabijin a riƙa sawa. To watan asali manufar ba shine kawai a tara mutane a musu tafsirin ba, a'a, manufar Alƙur'ani shine a karanta shi ɗin. Idan an karanta shi, a yi ƙoƙari a fahimci ma'anarsa, a fito ma da 'yan uwa musulmi ma'anar shi Alƙur'ani ɗin. Amma kuma babban abin da ake nema shine ya za a yi a cusa mutane tunanin yin aiki da Alƙur'ani. Da haka ba yawan tafsiran ake nema ba. Kuma watan akwai tafsirin da yau mutane sukan yi ƙoƙari a sa a gidan talabijin ko rediyo, watan wannan tafsirin watan baya wakiltar musulunci ko musulmi, ba wani watan ɗanɗano garɗi da yake fitowa a cikin wannan tafsirin da zai iya kawo wani canji na ɗabi'u ko halaye ko tunani, ko kawo canjin wata aƙida muguwa, ko kuma ƙoƙarin fito da asalin aƙidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbansa a kai. So don haka muka fara magana akan watan tafsiran da ake yi, mai da hankali ya kamata a ce malamai su yi wurin fito da abin da ya shafi Watan sirrin da ke cikin Alkur'ani da zai taimaka ƙwaran gaske wurin tsayawa game da abin da ya shafi aiki watan da Alkur'ani. A yau ina son tattaunawa in Allah ya so don watan fito da haɗarin watan ƙin yin aiki da shi Alkur'ani ɗin a ƙarƙashin wani hadisi na Al'imamul Bukhari da sauran malamai, hadisin Samaratu ɗan Jundub, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa yana daga cikin tsarin da muke da shi tsakaninmu da manzan Allah, duk sanda aka sallama sallar asubahi, Annabi zai waigo sai ya kalle mu mu mamu, bayan ya gama zikirinsa da ambatan shi da yake wa Allah. Yana waigo mu sai ya tambaye mu, ko cikin ku akwai wanda ya mafarki? Idan da wanda ya mafarki, sai ya gaya wa Annabi mafarkin da ya yi. Samurat ɗan Jundub ya ce sai Annabi ya fassara masa mafarkin gwargwadon yadda Allah ya so. Wannan kuma ke nuna wata masu jagorancin sallar asubahi ga musulmi, wanda duk Allah ya sa ya masa rabo watan na sanin ilimi na fassarar mafarki, yana daga abin da ake sanya kula da shi da an gama sallar asubahi ya yi ƙoƙarin tambayar mutane inda wanda ya mafarki ya faɗi mafarkin a fassara masa tun da ɗumi-ɗumi na yin mafarkin, don kar a bari gari ya waye ya shiga kasuwa ko ya fita ya shiga wurin sana'a, hayaniya ta shigo har ya ƙara wani abu a cikin watan mafarkin da ya. Don haka Annabi ke ƙoƙarin ana yin sallar asubahi sai ya tambaya mutum bai daɗe da yin mafarkin ba ya faɗi don a yi masa fassara ya gane ma'ana. Idan watan mafarkin da mutum ya yi kuma ba da wata ma'ana, a su ahlamin ne, Annabi sai ya gaya masa cewa wannan kawai hadithun nafsi ne ko abin da ya kama da haka. To Samura ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce mana wataran, akwai wanda ya mafarki a cikinku? Ya ce kowa sai ya shiru, saboda sahabbai Annabi bai yi tarbiyyarsu a kan ƙarya ba. Ba wanda ya mafarki, kowa sai ya shiru. Annabi sai ya ce ni ko kun ga a daren nan na yi mafarki, wata Allah ya turo su mala'iku guda biyu. To abin da ake so ka fahimta, shi mafarkin annabawa gaskiya ne. Idan annabin Allah ya mafarki, mafarkin annabin Allah gaskiya ne, kamar yadda hadisin Bukhari watan ya nuna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci ya ce ni ko kun ga na yi mafarki, mala'iku guda biyu, kamar yadda wata ruwaya ta nuna Jibrilu da Mika'ilu, Allah ya turo su ya ce su zo su ɗauke ni mu je su nuna min wani abu. Suka zo gida suka ɗauke ni, muka fita muka kama hanya muka tafi tare da su, ina gaba suna bi na a baya. Muna cikin tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai sai muka isa wani wuri, sai na ga wani katon kogin jini, ga wani mutum a tsakiya, ga wani a gefen kogin jinin ya tara duwatsu. Wancan da ke cikin ruwa ya ɗago yana watan ya ɗago watan irin yana numfashi da ƙyar kamar ya sha jinin da ke cikinsa, yana ninkaya don ya fito daga kogin, don ya fito daga wannan kogi na jini. Da ya zo gaba, wanda ke gefen ruwan sai ya ɗauki wani ƙaton dutse sai ya buga masa aka, sai ya ƙara zamewa ya koma tsakiya ya nutse, ya taso da ƙyar yana numfashi yana ta wahala, ya ƙara ninkaya yana zuwa wannan ya ƙara ɗaukar dutse ya buga masa, ziyi ya koma ya ƙara nutsewa. Annabi ya ce subhanallah, wannan kuma me yayi ya sa ake masa haka? Waɗannan mala'iku suka ce wa Annabi ba nan aka ce mu zo da kai ba, kai dai wuce mu je. Annabi ya ce ya wuce. Suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya ne sai suka isa wani wuri, sai ya ga wata ƙatuwar tanda kamar tanda waina irin ta duniya, sai dai saɓanin yadda ta duniyar take. Tanda waina ta duniya ƙasanta ne ke tsukewa haka, amma samanta sai ya faɗi haka. Annabi ya ce suna zuwa sai ya ga a cikin tandar an tara maza da mata tsirara zindir, ana soya su, ana gasa su, ana jujjuya su irin yadda ake waina. Annabi ya ce subhanallah, waɗannan kuma me suka yi ake musu haka? Mala'ikun nan suka ce manzan Allah kai dai wuce mu je, ba nan aka ce mu zo da kai ba. Annabi ya ce ya wuce. Suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya ne Annabi ya ce sai isa wurin wani, ya isa wani wuri, sai ya iske ga wani mutum an sa guyawun shi a ƙasa.
Ga wani ya tsaya a kansa a bayansa, ya tsaya a bayan shi kusa da kansa, ya riƙe wani abu kamar lauje, sai ya sa a bakin shi haka, sai ya farka ya kai ƙeya, sai ya ƙara sawa kusa da hanci, sai ya farka sai ya kai ƙeya, ya ƙara sawa nan sama hanci ya farka mai sai ya kai ƙeya. Idan ya ma wannan gefen ya gama, sai kuma ya juyo ya dawo ɗaya gefen, shi ma sai ya masa sai ya kai ƙeya, ya ƙara yi sai ya kai ƙeya. Yana ɗorawa nan sanda zai farka sai ya ga ɗaya gefen ya gyaru. Yana gama wannan gefen sai ya ga nan an koma an haɗa shi. Annabi ya ce subhanallah, to wannan kuma me yayi ake masa haka? Mala'ikun nan suka ce wuce mu je, ba nan aka ce mu zo da kai ba. Annabi ya ce ya wuce, suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya isa wani wuri, sai ya ga ga wani mutum an shimfiɗa wani falelan dutse haka an ɗora kanshi a kai, ga wani tsaye a kanshi da ƙaton dutse. Idan ya kalli kan wanda ke kwance a kan dutsen sai ya buga mai da ƙyar, sai dutsen da ya buga mai sai ya tsalle ya koma gefe guda. Wannan da ya buga dutsen sai ya tafi ya je ya ɗauko ya dawo. Lokacin kan wannan ya dagargaje ya kwankwatse, kwakwalwar ta watse, amma kafin ya je ya ɗauko dutsen ya dawo, Allah ya ƙara haɗa kan wannan ya koma daidai. Ta yana dawowa sai ga kan ya ƙara haɗuwa, gashi an ɗora a kan wannan falelan dutsen. Da ya ɗaga wannan dutsen da ya dawo da shi sai ya ƙara bugawa kan. Annabi ya gani ya ce subhanallah, to wannan me yayi kuma ake masa haka? Waɗannan bayan Allah suka ce ba nan aka ce mu zo da kai ba, kai dai wuce mu je. Annabi ya ce ya wuce, suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya ne sai kuma ya isa wani wuri, ya ga ga tarin wasu jama'a da yawan gaske wanda rabin jikinsu ya riɓe amma rabin jikinsu mai kyau ne. Annabi ya ce subhanallah, to waɗannan kuma lafiya, rabin jiki ya riɓe rabin jiki kuma mai kyau? Suka ce ba nan aka ce mu zo da kai ba, kai dai wuce mu je. Annabi ya ce ya wuce, suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya ne ce sai suka isa watan wani dausayi wanda ke da watan ciyawa koriya, dausayi mai ban sha'awa. Annabi ya ce suka shiga ciki suna ta tafiya, suna ciki suna tafiya ne sai suka isa wurin wani dattijo zaune ga yara ƙanana kewaye da shi yana koyar da su littafin Allah. Suka ce masa wuce mu je, ba nan aka ce mu zo da kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya wuce, suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya ne sai suka isa wurin wata ƙatuwar bishiya, ya ɗaga kai ta sama. Suna zuwa daidai bishiya sai suka ce mai kamata hau mu je. Annabi ya ce ya kama, da kama bishiyar sai ya ji an tafi da shi. Yana cikin tafiya an tafi da shi ɗin sai suka isa wani gari wanda gaba ɗaya garin an gina gidajen shi ne da watan tubala na zinare da azurfa. Suka ce ka nan? Ya ce to nan ne jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu, wadda Allah ke ba ku labari a Ƙur'ani kai da al'umma ka, to nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, sai suka ce to mu je ka gani. Sai suka nuna mai wani irin ƙaton wawa keken gida. Ka ce kaga wannan gida? E to shi aka ce mu zo mu nuna maka. Wannan gidan gida ne na gandu na 'yan al'umma ka, duk wanda zai shiga aljanna to wannan gidan yana da rabo a cikinsa, gida ne na haɗaka, gida ne na dukkanku da kai da al'ummarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye sai ya ce to ni nawa gidan fa? Sai suka ce daga kai sama. Annabi ya daga kai ya ce sai ya hangi wani wuri ga can kamar yadda ake hango girgije daga nan ƙasa. Ka ce kaga can? Ya ce e. Kaga can? E. To naka gidan na can. Ka ce don Allah ku kai ni mana in leƙa in ga irin yadda suke. Suka ce a'a, iya nan aka ce mu zo da kai mu nuna maka, juya mu koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya juya, suka koma. Suna kai shi gida za su yi sallama, arbi ya ce yana gama su da Allah, abubuwan da ya gani akan hanya su yi masa bayani. Sai suka ce to yanzu kam za mu iya yi maka bayani, yanzu kam za mu iya bayyana maka. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai suka ce masa ka ga mutumin farko da ka gani a cikin kogin jini? Ya ce e. To mutum ne wanda yake ma'abocin cin riba a al'ummarka, wanda ya ƙi yarda ya bari har ya mutu.
Yana mutuwa aka kai shi kabari, sai Allah ya wuntsula shi a kogin jini, ya aje wani mala'ika a gaba ya ta masa wannan abin da ka gani. Duk sanda zai yi ninkaya fito, mala'ikan nan sai ya ɗauki dutse sai ya buga masa. To kaico, abin takaici a yau riba a cikin al'ummarmu ta zama kamar watan ruwan dare da Bahaushe ke cewa gama duniya. Saboda yanzu sai wanda Allah ya tsare. Riba kam sai wanda Allah ya tsare. Ribal fadli ce ko riban nasi'a ko kuma ribal qardi. Waɗannan nau'uka na riba guda uku ba ɗaya yau wadda a cikin al'ummar musulunci watan ba a yi. Kuma di ba ka gani, Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allahi wa rasulihi. Ya ku masu imani, ɗan abin da ya rage na ta'amuli da kuke da riba, Allah ya ce ku watsar da shi inda gaske ku masu imani ne. Idan kuka ƙi ji fa ba za ku ƙi gani ba. Ran da za ku gani ku da ke ta'amuli da riba ba fa za ku ga da kyau ba. Don haka idan kuka zo kiyama ku shirya, akwai yaƙi fafur, akwai rikici, akwai yaƙi tsakaninku da Allah, akwai yaƙi da za ku yi tsakaninku da Allah. Abdullahi ɗan Abbas, Imam Malik an tambaye sa, idan aka tashi kiyama tashin farko, wani haɗari ne mutum zai haɗu da shi da ya fi kowanne girma? Imam Malik ya ce a bashi zuwa gobe. Garin Allah na wayewa da ya fito, ya karanta Alkur'ani, ya bi sunna, ya bi abubuwa a kawalu sahaba da sauransu. Yana fitowa sai yake cewa ina mai tambaya game da wani haɗari ne za a fara haɗuwa da shi mafi girma a kiyama? Ya ce to na bi ƙur'ani, na bi sunnar manzan Allah, na bi maganganun sahabbai, na fahimci babu abin da za a haɗu da shi da ya kai haɗarin watan haɗarin da wanda ke cin riba ya bari ya mutu bai daina ba, babu haɗarin da za a haɗu da shi kamar nasa haɗarin. Saboda me ya ce? Saboda Allah ya ce fa in lam taf'alu fadhanu bi harbi min Allahi wa rasulihi. In kun ki to ku shirya, akwai yaƙi tsakaninku da Allah. Ya ce to na ga asari na Abdullahi ɗan Abbas, wanda ko Ibnu Kasirin ya kawo sa, wanda Abdullahi ɗan Abbas yake cewa idan mutum ya bari ya mutu yana cin riba bai tuba ya bari ba, to da an tashi alkiyama Allah zai ɗauko makamai na yaƙi sai ya basa, shi ma Allah ya riƙe sai ya ce ka harbo in harba, dama na ce akwai yaƙi tsakanina da kai. To sai hankalin duk wanda ke filin kiyama ya tashi, saboda ana jiran a gaya yaƙin zai kasance tsakanin shi da Allah. Ya ɗan uwa musulmi, ya ‘yar uwa musulma, mu yi ƙoƙari mu kauce ma watan wannan cin riba ɗin, domin a yau ta zo da salo iri-iri, ta zo da watan dabarbaru iri-iri a cikin musulmi. Akan ɗauki yau 60,000 a ba mata a matsayin bashi don su sana'a, amma kuma kullum za su riƙa kawo ₦100, bayan wata 6 za su dawo da wannan 60,000 ɗin. Ya ɗan uwa musulmi, ka sani a matsayinka na musulmi, kar ka bari wani abu ya riƙa shiga bakinka sai abin da kake da yaƙini, kake da tabbas a kan halaccinsa, don kar ka je ka riƙa cima kanka watan abin da ka mutu an sa ka a kabari zai ja maka matsala. To ka ga dai riba yanda take. Wannan kuma shine abu na farko wanda suka fassara wa manzon Allah na abin da ya gani a cikin bacci. Kuma wallahi ɗan uwa musulmi, in dai kana ta'amuli da riba, kana fa mutuwa da an sa ka a kabari, Allah zai wuntsila ka ka fada cikin wannan kogi na jini. Allah muna roƙon watan ka tsare mu, Allah muna roƙon ka kare mu. Kuma ina ganin dacewar mu ɗan tsaya a nan don mu ɗan shakata, mu sha ruwa na hutun rabin lokaci, sai mu dawo watan dan ɗorawa a kai insha Allah. Ina mai cewa fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.